Ya ce wallahi abin mamaki, yadda ya santa, ya san tsayuwarta, ya san jajircewarta. Ya ce kawai ga tara na a asibitin da yake aiki, duk unit ɗin da yake asibiti an zagaya da ita. Misali ne ka ɗauki General Hospital, ai akwai A&E, accident and emergency, ko akwai surgical ward, akwai medical, ko akwai ina ne, ɓangaren 'yan magunguna, ɓangaren 'yan tiyata, ɓangaren 'yan haɗari, 'yan isolation, su ne unit na asibiti. Ya ce to duk unit ɗin asibitinsu an zagaya da wannan matar, an yi gwaje-gwaje, menene matsalarta? Ya ce wallahi an kasa ganowa, amma a kwance take, tana karewa, tana ramewa, ina matsalar? Ba matsala. Da ya kare aka ce to a maida ta ɓangaren likitocin mahaukata, haka mu muke kiransu a nan gurin ko psychiatric doctors, amma su ba lalle ba ne mahaukata. Wanda yake da abin da yake damunsa an kasa ganowa, ana kai musu su su tattauna da shi for counseling. Ka gaya musu matsalolinka, ka bujiro da su, ku tattauna, sai su baka shawarwari, watakil a nan maganin matsalarka take. Yanzu akwai wanda zaka samu a rayuwa ya uzura kansa, ya takura kansa, yana da damuwa, amma da kun tattauna ka bashi shawara ɗaya, biyu, uku, sai ga warakarsa ta zo. Yi kaza, bar kaza, sai ga matsalar ta ƙare. Ya ce to shi ma sai aka kawo masa ita gurin shi. Ya ce duk tambayar da ya kamata in yi mata, ya ce na yi mata. Ya ce daga ƙarshe na gano matsalar ta ƙwaya ɗaya. Ya ce kuma wannan matsalar za ta ɗore har abada ne. Wannan ƙarfin da ta yi, da tasirin da ta yi, da kamfanoni da ta karya, da tsayuwar da ta yi, ta ba ta wata siffa ƙwaya ɗaya. Wannan siffar ita ce matsalar ta a rayuwa. Wata siffa ce? Daidai kissa da na ambata muku yanzu. So nake in ki tafiya da gari in ki auna kwakwalenmu, muna karɓa ko ba mu karɓa. Yanzu zan ce tana da siffa ƙwaya ɗaya. Wace siffa ce ku a gurinku? Na? Siffar namiji, jajircewa da tsayuwa. Wannan siffar ita ce ta zama mata matsala a rayuwa. Duk kamfanin da ta sa a gaba in ta yi ƙaransa, wallahi kamfanin tsoro ki ji, kamar durƙuhewarsa ta zo. Sai ta ce du abin da nake da buƙata a rayuwar duniya na samu. Ilimi na yi, gogayya na yi, suna na yi, kuɗi na yi. Ta ce wallahi abu ɗaya ne ya tsaya mun a rayuwa, ina da buƙatar na yi aure. Kuma wanda nake so na aura, namijin da zai mun tsawa in ji har ina karkarwa. Ina so in yi, ya ce mun a'a. Ba na so in yi, ya ce mun sai na yi, kuma in rasa yadda zan yi na yi ɗin. Ta ce wallahi wannan ita ce matsala ta a rayuwa. Sai ya tuno yadda yake ganinta a gidajen TV, yadda ya san rikicocinta a kotu, yadda yake jinta a gidan rediyo. Ya ce kuma wallahi ba za ki samu ba. Duk matar da ta kai irin wannan matsayin, ko ku ne ku auna ku gani. Matar da ta iya sawa ta karya gwamnatoci, ta karya gwamna misali. Yanzu anya akwai namijin da zai tunkare ta ce zai aure ta, ce mata ke bari. Za ta fita ce ko ki zauna. Ya yi mata magana ta ji har tana karkarwa. Inda akwai, to zai ga ita ɗin ba irin matar aurensa ba ce. Wanda kuma zai zo don kwaɗan abin hannunta ko matsayinta ko alfarmar da take da akwai, shi kuma bai isa ya mata irin abin da take so a wajen namijin da take da buƙata ba. Wannan ya haifar mata fadawa cikin halin da ta fada. Amma me yasa shi kuma na kawo mana? Ke ma a taki rayuwar a iya samun abin da ya kama da wannan ta wata fuskar ko ba wata fuskar ba. Idan kin samu, kada ki mai da shi damuwar al'amarin rayuwarki. Yi ƙoƙari, ya faru, eh ya faru, ya zan wa kaina afuwa, ya zan gyara, ya zan tunkari rayuwa. Shi ne makasudin kawo mana. Ba na kawo mana ba ne akan cewa in wani abu mai kama da haka ya faru shikenan an rufe duniya ta tashi, ba shi ba ne ƙarshe. Duk al'amarin rayuwar musulmi akwai yadda za a gyara shi, akwai yadda za a tunkare shi, akwai yadda rayuwa za ta yi kyau.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cikin al'umman da suka zo kafin mu, akwai mutumin da ya kashe rai ɗai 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 har guda 99. Na tabbatar duk kuskuren da kike da akwai bai kai haka ba. Ko akwai da za ta yi mun rantsuwa da Allah kuskurenta ya fi ƙarfin kashe mutum 199? A nan masallacin ba na ji akwai. Shi ya kashe mutum ɗaiɗai har 99. Wannan abin sai ya damu rayuwarsa, sai ya harzuka shi, sai ya dama shi. Da yana dama sai ya ce to bara ya je ya nemi malami a yi shawara, a daina ko kar a daina, da tuba ko babu tuba. Da ya tashi, maimakon ya samu malami mai fahimtar addini, ya samu mai ibada, sufaye masu wunin masallaci, masu kwana masallaci, karatu kuma babu karatu, fahimta babu fahimta. Sai ya ce masa, malam, ni a rayuwata kisa na iya, na kashe mutum ɗaiɗai har 99. Idan na tuba Allah zai yafe mun ko ba zai yafe mun ba? Ai ko Allah ba zai yafe masa ba, in kina da hankali ba za ki ba shi ansa ba. Sai ta ce yake ce to ɗan yi haƙuri zuwa gobe in yi ma bincike. Sai a yi nesa nesa da shi. Da yake bi gidaje ne sai ce ai ina rai 99, wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu. Kafin ma ya kare kawai ya bige. Dama na zo ne saboda aljanna, yanzu tun da ka fara jawo bala'i to baran hada da kai a cikin lissafin. Kawai ya bige, ya mutu. Sai da ba 99 ba, yanzu 100, lissafi ya ci gaba. Ai dama ana daina laifi ne saboda ana sa ran Allah ya gafarta. To yanzu ka ce ba za a gafarta ba, kai ba kamata kai ga cikin lissafi. Ya bige. Bayan ya bige shi, hawa sai sake nadama, anya bai da tuba. Sai sake neman wani malami. Da ya sake neman wani malamin ya ce masa na kashe mutum 100 yanzu madadin 99, tunda ya ƙara da malami guda ɗaya. Ya ce idan na tuba Allah zai yafe mu? Sai ya ce wa man yahulu bayna al'abdi wa rabbi. Ya ce waye ya isa ya shiga tsakanin Allah da bawansa? Ya ce duk duniya babu. Ya ce idan ka tuba Allah zai yafe maka. Kawai ka kyautata niyya, ka tuba zuwa ga Ubangiji, kai niyya, al'amarin ya kare. Ya ce kuma ina baka shawara, idan ka tashi tuba ka yi nisa ka bar wannan gari, saboda nan ɗin in kana ciki ka saba da sabo, in ka canja guri to za ka canja ɗabi'arka da gurin da ka samu kanka. Nan take ya tuba kuma ya niyyar hijira. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Duk wanda ya bar gidansa da niyyar barin sabo, da niyyar hijira, da niyyar ƙaura, yana fita kafin ya je ma inda zai je, idan mutuwa ta ɗauke hiladan ya tabbata wajen Allah Maɗaukakin sarki. Yana fitowa ashe akan gargarar ajalinsa ake. Kan ya ƙarasa garin, ajali ya zo. Ajali yana zuwa, abinda manzon Allah ya karantar da mu, mala'ikan mutuwa yakan zo. Idan mala'ikan mutuwa ya zo, mala'iku suna zuwa daidai da aikin bawa. Idan barna kika yi, mala'ikun azaba za su rako shi. Idan alkhairi kika yi, mutuniyar kirki ce, 'yar islamiyya, 'yar MSS, 'yan gyara, 'yan ƙoƙarin a yi daidai, 'yan ƙoƙarin a raya sunna, to mala'ikun alkhairi ne za su rako shi. Wannan sai mala'iku suka kasa tantancewa namu ne ko naku ne, ya aka ce kawai a taho. Mala'ikun mutuwa suka taho da kayan azaba, mala'ikun azaba suka taho da kayan azaba, mala'ikun rahama suka taho da kayan rahama. Mala'ika yana zare rai, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ba a barin a hannun ran a hannunsa ko da sakan biyu, aikinsa ya zaro ran. Yana zarowa mala'iku za su karɓa. Ana zarowa ko hai kawo rida, wannan suna namu ne, wannan suna namu ne, kuma kowa nasu ne mana. Wannan suna nasu ne saboda ya kashe mutum 100 kuma babu abin kirki a cikin rayuwar shi. Wannan suna namu ne saboda ya tuba kuma ya fito da niyyar tuba. Sai Allah ya turo wani mala'ika ya ce to je kaka musu shari'a a tsakaninsu. Aka yi shari'a, aka ce to a auna a ga ina ya fi kusa. Garin da yake barna idan ya fi kusa da su to nasu ne. Garin da ya nufata mutanen ƙwarai in ya fi kusa da su nasa ne. Da aka tahi za a auna ita waccan garin da ya baro, sai Allah ya umarci ƙasa ya ta matse, ya ta haɗe a guri ɗaya. Da haka da an fara takawa za a take ta. Can inda zai je sai Allah ya umarci ƙasa ya ta buɗa ta ɗame. Kamar ke ce a ce akwai danƙo a gidanki, Kaga lokacin da za a auna shi za a ga bakin iyakansa haka, amma aka dama hifa ba mamaki sai ya kai faɗin hannuna ko ya faɗin hannuna. Sai Allah ya umarci ƙasa sai ta dama. Don haka sai aka samu takon garin da yake so ya ƙarasa ya fi tsawo, sai ya zamanto mala'ikun rahama suka karɓe shi, aka sa shi cikin rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Wannan kenan yake gwada mana duk kuskuren da muka yi a rayuwa, kada wannan kuskuren ya hana mu jin daɗin rayuwarmu. Kada mu maida shi abin da za mu kamba ma hi kaɗai muke gani, ba hi ba ne rayuwa. Shi yasa ma a zamantakewar mu Allah ya mana umarni da hadisi, muna yawan karanta shi a ajujuwan mata: la yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Mumini baya kyamatar mumina, in yaƙi halinta akwai wanda zai so. Kenan duk yadda kike da munanan ayyuka da laifi, kina da alkhairanki, kina da ayyuka na ƙwarai. Waɗannan ayyukan na ƙwarai su za ki fi ka ido ki kalla, kuma ita ce gaba ta uku a cikin nasihohinmu. Ina ga shi mu bar zuwa sati mai zuwa insha Allahu. Shine ni ɗin da me na bambanta da sauran mutane, ke da me kika bambanta? Na tabbatar matan da kuke nan gurin kowace tana da wani abu ƙwaya ɗaya da sauran matan da suke ajin ba su da shi, ko da suke masallacin nan. Wataƙil kin sani, wataƙil baki sani ba. Menene mizakki a cikin mata? Da me kika bambanta da sauran mata? Wallahi sanin wannan yana gyara rayuwarmu ko ya gurɓata rayuwarmu. Rahin sanin wannan yakan sa rayuwarmu ta zamanto ba ta da hadafi. Wataƙila yanzu in kika tambaye ni, ina da abin da wani bai da shi. Wataƙila muka tambayi aramma, yana da abin da wani bai da shi. Mai rikodin yana da abin da bai da shi. In muka tsallaka ɓangaren ku, kowace ɗaya tana da wata alfarma da Allah Maɗaukakin sarki ya mata. Sai mu bashi zuwa sati mai zuwa insha Allahu ta'ala. Abinda muka ba wa ƙarfi a yau kenan abubuwa ne guda biyu: sanin mu suwaye, tahdidul huwiyya, tantance kanmu da kanmu. Ana tantance kanmu da kanmu ne wajen ansawa kanmu tambayoyi guda huɗu: man anti, ma za turidina, wa ila ain. Bayan wannan shine idan mun gano kuskurenmu cikin rayuwa, kada ya zamanto wannan ya hana rayuwarmu ta yi daɗi, ya hana rayuwarmu ta yi manufa, ya hana rayuwarmu ta yi saiti. Duk kuskuren da muke da akwai zai gyaru, kuma za mu iya gyara rayuwarmu ta yi daidai. Duk yadda na ɗauko rayuwa ta kuskure, akwai yadda zan gyara ta. Duk yadda na yi kuskure, akwai yadda zan yi daidai. Duk yadda na yi ba daidai ba, akwai yadda zan gyara rayuwarmu. Wannan in muka kalli darasin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban, sai na karantar da mu wannan. Da yawan su manzon Allah ya same su da girman su da balaga a wani tsari, kuma ya da su suka tafi a tsarin addinin musulunci, ake ƙirga su cikin manya-manyan sahabbai, har aka yi musu bishara tun daga gidan aljanna kafin a tafi lahira. Rayuwar mu ma za ta yi daidai da haka ɗin. In mun zo sati da yawa mai zuwa, sai mu cancance wace irin miza muke da akwai a rayuwa. In mun san mizar mu, meye amfanin hakan, ya zai taimaki rayuwar mu? Kuna gidajen aure ne? Zaki aure ne? Yarki zaki aurar da ita? Kanwaki ce? Mecece mizar? Ya za a yi amfani da wannan mizar ta yi amfani? Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah ya amfane mu da shi. Wanda yake akwai kuskure, Allah ya nuna mana kuskuren mu gyara, mu yi aiki da abin da ya dace. Inda tambaya, idan babu tambaya sai mu ce subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.